Sadaukar da ke dole ba da ra'ayin kaina ba. Raina yana zafi, ba fitar da ni a wannan yanayi.
Da farko dai sunana Surayya Ahmad.
Tashin farko za mu so mu ji wace ce ita Surayya Ahmad.
Ni dai yadda na faɗa muku daga farko, sunana Surayya Ahmad, kuma ina zaune a cikin garin Kaduna. Kuma ni gaskiya ina da burin yin harkan Hausa fim, sai sa ka ganni ma a nan wajajen.
Yaya aka yi kika fara koyar, wato ko tunanin koyar harkar fim a matsayinki na 'yar budurwa?
Eh to, gaskiya na tashi da abin ne tun ina ƙarama, kuma nake son yin harkan fim haka. Da waƙa na fara yin waƙa da Jibrin Jalatu. Kafin nan na dawo na ce to ni ina so in fara yin harkan fim, har na zo watakan wajen oganmu kenan, Nura Adam Obi.
Shekara nawa kenan baya da fara tunanin fara koya?
Gaskiya ni na faɗa maka tun ina yarinya nake so in fara yi, amma waƙan dai gaskiya tun ina da shekara 12 na fara yin shi a duniya.
A wannan shekarun da Malama Surayya ta yi, akwai wasu waƙoƙi wanda ta hau ko ta rera da kanta?
Eh to, na yi waƙoƙi na sosai wa'inda na yi, domin wanda na fi so, akwai waƙan da na fara yi shine Alƙawari, kafin Hassada, sai Jalatu Soya, gasu nan dai da yawa dai wannan ne.
Me ya janyo hankalinki wurin ganin cewa kin koyi wannan wato sana'a na harkar industry?
To, abin da ya ja hankalina na fara yin wannan abun ba komai ba ne, saboda na ga kaman suna tunatarwa ne ga 'yan uwa da sauransu, da shawarwari suke badawa, sai sa nake buƙatan in gani ma na yi wannan harka.
Mun ji ɓangaren wato waƙoƙi, a farkon harkar fim kuma fa?
Eh to, gaskiya ni ma ina so in ga na zama jaruma a rayuwana. Ina son harkan fim sosai, sai sa na shigo nan.
Akwai fim ɗin da kika ɗan shiga aka yi da ke ko kika ja shi daga lokacin da kika fara zuwa yanzu?
Eh, na ja Gidan Safiya, kuma ina cikin fim ɗin Labari Na, sannan ina cikin Ali Baba ma da ake yi.
Salon maganata da hikima na haɗa ta, a kanka nake kai kwa da kaji sai ka riƙe ta. A nuna bajinta, mai laifi shi za a hukunta. A soyayya kai na riƙe kwana maimaita. Jamila, Jamila, Jamila ni ce taka. Gidan so daɗi, yanzu na gane ribar soyayya. Ah, oh.
Daga lokacin da kika shiga wannan harkar fim zuwa yanzu, wane ne ya yi sanadiyan shiganki shi wato harkar industry?
Ba kowa ba ne, Nura Obi ɗin ne dai ya yi sanadiyan shigowa na harkan fim.
Baya mafi yawa daga cikin wato 'yan mata, ko in ce wasu daga cikin maza, idan za su shiga harkar industry za ki ga suna samun tarniki a tsakaninsu da iyayensu. Ke ta ɓangaren ki yaya aka yi?
Gaskiya ban samu wannan matsalan ba, saboda dukansu sun bani goyon baya kuma suna so, saboda gaskiya bani da matsala ta gefen iyayena, da amincewansu na zo nan.
Kin yi maganar fim ɗin Laifina da kika yana ɗaya daga cikin wanda kika wato ja wannan fim, wani rawa kika taka a ciki?
Ito, na taka muhimmiyar rawa a cikin fim ɗin Laifina nima, saboda in zaka duba zaka ga mu lokacin da muke ƙauye kafin muka dawo birni, da abubuwan da suka faru da mu da dama zaka gani a ciki.
Me fim ɗin ya ƙunsa?
To, fim ɗin ya ƙunsa dai yanda iyaye dai suke, sorry, ɓata tarbiyyar 'ya'yansu, ko kuma in ce yanda suke bin shawarwarin ƙawaye, suke barin 'ya'yansu har su kai ga lalacewa, shine ake.
To wani fim ne wanda kike alfahari da shi ko waƙan da ta yi sun ta fice a wato harkar industry?
To, akwai Laifina, akwai Gidan Safiya, duka dai duk wanda ka nema ba za a rasa ba.
Wa da wa kika fi so a ɓangaren maza ki ga wato harkar fim ya haɗa ki da shi?
To, kowane jarumi dai yana burge ni a harkan fim gaskiya, kowanne ma.
Amma wane ne gwaninki?
Gwanina Adamu ne.
Yaya kike ganin yanayin da harkokin koyarwan da yake muku na harkar industry?
A gaskiya yana take muhimmiyar rawa akan wannan harka sosai, domin gaskiya samun kamar shi sai an tantance, ba duka ba.
Daga lokacin da kika shiga wannan harkar zuwa yanzu, akwai wasu ƙalubale wanda kika fuskanta?
Eh to, ka san dai ba za a rasa ba. Kamar dai lokacin da na fara cewa zan shigo, akwai dai mugayen mutanen da ka san cewa ba za a rasa ba, su yaudare ka ta hanyar kuɗi, su karɓa maka kuɗi da sauransu. Shine kawai na samu matsala da shi, amma ban samu matsalan komai ba.
Su alfanu kika samu ta sanadiyan wannan harkoki na wato industry wanda kina alfahari da su?
Eh to, gaskiya na samu amfani sosai, sosai da sosai. Tunda dai a wannan harka kaga har na sai ma iyayena gida, kaga ina alfahari da wannan.
Menene burinki a rayuwa game da wannan wato harka na industry ranka ta kaf?
Burina dai kawai gani ma na zama jaruma sosai, na zama jaruma kuma kaga in Allah ya kawo mijin aure sai.
Da yawa masu iya magana kan ce taura biyu baya taunuwa a lokaci guda. Yaya labarin makaranta?
Eh to, makaranta na da yake na gama secondary school na gaskiya, kuma ina so zan ci gaba insha Allah.
Akwai abin da ke dan so ki faɗa wanda ban tambaye ki?
Eh to, abin da zan faɗa shine kawai ina yi ma 'yan uwa da abokanan arziki godiya da wa'inda suka saurare mu da sauransu dai, ina musu godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara zumunci.
Masoyanki waɗanda suke bibiyanki watakila ta shafin yanar gizo da kuma ta waya, yaya me za ki iya faɗa musu?
Gaskiya ba zan ce komai ba, sai dai in ce na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara ƙauna.
A ƙarshen a ƙarshe dai, yaya dangantakanki da ƙawayenki waɗanda kafin ki shiga harkar industry kuna tare, yanzu gashi kin fara zama star, yaya kike ganin dangantakanki da su?
Eh to, ka san cewa ba za a dinga haɗuwa kamar yadda ake yi a da ba. Sai dai dan Allah su yi mun uzuri saboda ayyuka ne suka yi yawa, ba komai ba, su yi haƙuri su mun uzuri.
Ƙarshe dai, ga ki a cikin shirin Gari Ya Waye cikin sashen Rai Dangin Goro da aka ƙirƙira domin zaburar da ku matasan mawaƙa ko 'yan wato harkan Kannywood. Yaya kike ji yanzu ga mutane da dama suna tare da ki?
Gaskiya ina cikin farin ciki sosai, ba zai iya misaltuwa ba.